بسم الله الرحمن الرحيم.
Za mu buɗe layi domin mu ji abubuwan da muka tattauna a kai, ko akwai mai ƙarin bayani ko shawara ko kuma tambaya ko kuma abin da ya kama da haka.
Ana ina magana da wani?
Eh, muna ji.
Ana ya aiki ya jama'a.
Mun gode wa Allah. Wace ce daga ina?
Da ban cika.
Wace ce daga ina? Ya sunanki?
Ummu Salma daga Bauchi.
Ummu Salma.
Daga Bauchi, eh.
Ta Ummu Salma, kin ji abin da muke tattaunawa ko?
Malam, na ji abin da kuke tattaunawa. Sai mako.
To me zaki ce?
Malam, to. Mu dai muna fatan alkhairi.
To mun gode, Ummu Salma.
Allah ya taimaka, amma Allah ka taimaka, ina da magana ne da kai dama.
To yanzu muna ba akan wannan watan Almuharram din ba?
San ya da yi ba kuma. Eh to, a matsala ne ta daban ya ta shafi.
To shikenan. To bari mu gama wannan program insha Allah.
Eh.
Ta akwai waya da suke sa a nan ƙasa, sai ke tambaya za su tura miki lamba ta.
To shi kenan, insha Allah.
To yayi kyau. To Ummu Salma daga Bauchi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Idan an bugo ana kusa da talabijin, sai a ɗan matsa daga jikin talabijin ɗin ko kuma a rage murya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Ke Maryam ce daga Adamawa.
To Maryam, kin ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na ji.
So me zaki ce, Maryam?
Sai to, tambaya na shi ne akan azumi da ake a Muharram. 7 da 8 ɗin nan.
Na 9 da 10 dai ko?
Eh, shi.
Eh, to me zaki ce? Duka biyun zaki ko guda ɗaya zaki? To Maryam daga Adama ta yi tambaya akan azumin 9 da 10. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana.
Amin, amin, amin. Wane ne?
Abubakar ne daga ƙasar.
Ok, Abubakar, kana yin sa'a.
Yau na yi sa'a na satin da yake ban samu ba, na yi aikin da shi ne yanzu na dawo daga aiki na gana yi.
Ok, Allah sarki, kana lafiya?
Lafiya na ga malam godiya ne irin abubuwan da kake yi, sannan kuma maka barka da dawowa.
To mun gode, Abubakar. Allah, kai kana kusa da Saudiya, baka je ka sauke farali ba?
Insha Allah muna tare shekara mai zuwa da jari za ta fi gaba ɗayan Allah ya yarda.
A to Allah ya ba da sa'a, ya ba da iko.
To amin malam, na gode.
To yayi kyau, amin. Malam Abubakar daga Qatar yake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne daga ina?
Wa alaikum salam.
Waye daga ina?
Hello, da Katsina.
Wane ne?
Muhammadu Rabi.
To Malam Muhammadu Rabi, kana lafiya?
Eh, Muhammad Muhammad, lafiya lau, alaikum malam.
To ya hima, ya jama'a?
Da Katsina.
Eh, ina jin ka.
Yawa. Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin, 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 amin.
Lafiya da Allah jikan malam.
To ya ake ciki?
Alhamdulillah, Allah jikan malam. Don maganar kisan Hussein, Allah jikan malam, cikin wannan watan ne aka kashe shi?
Eh, a cikin wannan watan ne, ranar 10 ga wata.
To ranar 10 ga wata.
Eh, ƙwarai.
To Allah ya biya.
Amin, amin.
Allah ya saka da
Amin. To shi Malam Muhammad Katsina so yake ji cewa lalle kashe Husainin ya tabbata a wannan watan, to mun tabbatar masa haka ne. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam rahmatullah. Waye daga ina?
Abdulsalam ne daga Nijar.
Abdulsalam.
Malam na laya.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, kuna tattaunawa da azumin na Ashura ko?
Eh, da duk abu ba iya shi ba, duk abin da ya faru a watan Almuharram bid'a da na sunna, da na san rai da na daidai.
Eh, eh,
To me zaka ce?
to madalla.
To me zaka ce, Malam Abdulsalam?
Wallahi kwana biyu bane, ai kwana biyu bane samun kowa su kan Facebook.
Yau ka sa a'a, Facebook ana yi duk sati kawai mun je haji ne dai, amma satin da ya wuce an ji an yi.
Wannan shiri. Ah, masha Allah, masha Allah, Allah karɓa.
Gare ka. To amin amin.
To, ban bi sauran bayani da kuka yi ba, kamar da me da me ya kamata a yi bisa kan wannan lokaci.
Muhimmi dai azumin ranar Ashura da na Tasu'a.
Eh,
Eh, shine muhimmi. Tunda ba sai an sake maka lacca abin da aka yi ba.
kwana biyu.
Ka ji mu ko? Malam Abdulsalami, ai ba za mu ɗauko sai mun sake maimaita maka, bai ma ji abin da aka yi ba yake son. Amma na gaya masa muhimmi dai wanda yake da nassi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wace ce daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce daga ina?
Sunana Fatima daga Zaria.
To Fatima, kina lafiya?
Ni ma tambaya na a nan shine.
Eh.
Idan kamar yanzu wannan azumin idan ya faɗo a ranakun da ba a yin azumi kamar ranar Asabar ko kuma Juma'a, inda an ce ya ce kada a keɓe ranar Juma'a ko ranar Asabar don yin azumi.
Eh. To ke yanzu in ya faɗo Asabar, Asabar ɗin kika yi ko Ashura kika wa?
Na?
Idan ya faɗo Asabar kika yi, saboda Asabar kika yi ko saboda Ashura?
Saboda Ashura ne.
To kin ga Ashura ko koyaushe ta faɗo zaki yi, ko Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a. Almuhimmi dai kawai nawa ne 10 ga wata, ba wai ranar Asabar kika nufa ba ko?
Okay.
Yawwa, shine. Shi abin da kai ka ce maimakon kin ga yanzu an ce a dinga azumi Litinin da Alhamis, sai kika ce ke ba za ki dinga na Litinin da Alhamis, za ki dinga yi Asabar Asabar.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
To kin ga wannan shine ba a so.
To Allah ya saka da alheri. Na gode.
To yayi kyau. To masha Allah. Wannan taka abin da wasu malamai suke faɗa cewa azumin nafila ko in ya faɗo Juma'a kaɗai ko ya faɗo Asabar kaɗai, mutane an daɗe ana tattauna matsalar nan an kasa warware ta. Ko azumin Arfa ɗin nan sai da mutane suka yi mana waya cewa an ce ya faɗo Juma'a za a yi ko ba za a yi ba. To kan ku ɗin ka ku kwasan lada. Haka abu mai lada ya zo ka ce mun ba. Alo?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina son zan yi magana Malam Daura.
To ina jin ka ai.
A tambaya ta nan shi ne malam, kamar wace rana ne kama 9 da 10 cikin wannan wata na ƙarshe?
Ta ai yanzu kalanda za ka duba ka ji yaushe aka sanar.
Okay.
Ka duba kalandar sarkin musulmi.
Na shi kenan.
Eh, wannan ni ba na cin kwamitin kalanda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alo?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Maryam ce daga Kano.
Maryam
Eh,
daga Kano ko?
eh.
To me zaki ce, Maryam? Halo?
Maryam. Da Kano. Da me za ki ce, Maryam? Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yau ma tambaya ta biyu shine
Eh, kai waye?
me hukuncin sunana Muhammad Saminu, ina kira da Kano State.
Ok, na gane.
Na'am. To tambayar nake ita ta biyu a nan shine malam, me hukuncin wanda yake yin azumin Ramadan sai kuma ya samu fitan mazi a jikinsa, shin ya azumin sa yake?
Wanda yake azumin Ramadana sai kuma ya yi sakaci wani abu ya fita daga gare shi, to wannan za a duba a ga me ya fita.
Na'am.
Idan mazi ne ya fita sai a duba me ya fitar da shi, idan na rashin lafiya ne ba komai, in sha'awa yayi sai a duba a ga cewa to ai wannan azumi bai kamata mutum yana azumi kuma ya je ya sha'awa ba, ka gane? Tambayan ma dai ba ta da alaka da duk da dai akwai an yi magana azumi. Alo?
Alaikum salam. Kaga mai ina jin ka, waye daga ina?
Allah ya gata malam.
Sannu, kana lafiya?
Alhamdulillah malam.
Waye daga ina?
Hello?
Ina jin ka, nace waye daga ina kake? Muhammad Saminu, idan mazi ya fita azumi, inda gangan ya fita azumi guda ɗaya kare, sai an rama guda ɗaya kamar da mai risala ya faɗa. Shine bayani a taƙaice. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Maryam ce daga Abuja.
Maryam. To me zaki ce, Maryam?
Malam, ya kamata gaskiya a rinƙa ma mutane nasiha.
Akan me?
Akan yanda ake yaɗa irin abubuwan nan na bidiya.
Eh.
Irin a yi azumi kaza, a yi wani biki ko
Kin ji farkon tunatarwa da muka yi, Maryam?
A'a, ban ji daga
Yauwa, ai an yi ta bayani cewa akwai bidiyoyi da aka ƙirƙira a cikin watan nan, daga ciki akwai bikin sabuwar shekara, da kuma cewa a wannan watan aka yi hijira, har zuwa a yi taron hijira, da ƙirƙirar azumin farkon shekara da na ƙarshen shekara, da kuma ƙirƙiran wata addu'a, da ƙirƙiran wani taro, da kuma ƙirƙiran baƙin ciki da cika ciki da larabgana da shan ruwan rijiya bakwai da haɗiyar alkama bakwai da haɗiyar alkama bakwai da kuɗin shara da cika ciki. Duk mun yi bayanin waɗannan cewa ba su da asali, ba su da tushe. Da kin ji farkon karatun zaki ji an yi bayanin su, Maryam.
To haka dai na gani ana ta turawa a WhatsApp.
Eh, to ke ma sai ki tura musu wannan bayanin.
Insha Allah.
To mun gode. To alhamdulillah, lokaci ya cin mana, mun cinye awa ɗaya, kuma mun saurari bayani ne akan azumin Almuharram ko kuma watan Almuharram da abubuwan da ya kunsa a cikinsa na bidi'o'i da sunnoni, abubuwan da ya kamata a yi wanda shari'a ta kawo, da kuma abubuwa da ake na son zuciya wanda babu su.
بسم الله الرحمن الرحيم.